نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci a wannan masallaci na Alhaji Muhammadu Buda Tsaki da ke unguwar Hausari a kan titin Ahmadu Bello Way a cikin birnin Sokoto, domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi a yau Asabar 2 ga watan Jumada Awal ko hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 26 ko da bakwai, 26 ga watan 11 shekara ta 2022. Har yanzu muna cikin wato a cikin kitabun nikah an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato littafin da yake magana akan aure. A yau za mu tashi akan babi na shidda, bawa ma ja fi ilanin nikah, a bawa ma ja fi nazar ila al-makhtuba, babi na biyar. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في النظر إلى المخطوبة. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا ابن أبي زائدة قال حدثني عاصم بن سليمان هو الأحول عن بكر بن عبد الله المزني عن المغيرة بن شعبة أنه خطب امرأته، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: انظر إليها فإنه أحرى أن يؤذم بينكما. وفي الباب عن محمد بن مسلمة وجابر وأبي حميد وأبي هريرة وأنس رضي الله عنهم قال: هذا حديث حسن. وقد ذهب بعض أهل العلم إلى هذا الحديث وقالوا: لا بأس أن ينظر إليها ما لم يرى منها محرما، وهو قول أحمد وإسحاق. معنى قوله أحرى أن يؤذم بينكما، قال: أحرى أن تدوم المودة بينكما.
Na'am. Ba ma ja fi nazar ila al-makhtuba, babin da zai magana akan mutum ya kalli matar da yake son ya aura ko yake nema aure. قال أبو عيسى: حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بلج عن محمد بن حارب الجهمي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: فصل ما بين الحرام والحلال. حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا ابن أبي زائدة قال حدثني عاصم بن سليمان هو الأحول عن بكر بن عبد الله المزني عن مغيرة بن شعبة رضي الله عنه أنه خطب امرأة فقال النبي صلى الله عليه وسلم: انظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكما. Mugira bin Shuba, Allah ya ƙara masa yarda, yake ba labarin cewa khataba imra'atan, ya nemi wata mata aure, sai ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ina fa neman wance aure ko ina neman aure a wuri kaza.
Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mai unzur ilaiha. Kenan siyaƙin kamar manzon Allah ya tambaye shi cewa ka ganta? Sai ce a'a. Manzon Allah ce to unzur ilaiha, je ka ganta, ku yi ido da ido. Fa innahu ahara an yu'dama bainakuma, domin ganinta ka ganta ta ganka sannan ka gamsu za ka aure ta, shi ne zai fi tabbatar da wannan soyayya da ƙauna tsakaninku auren ya ɗore. Ya zo a ruwa Imamu Ahmad a cikin Musnad nashi cewa fa nazartu ilaiha, Mugira ce sai ko na je na ganta, farzawwajtuha, kuma sai Allah ya aure na da ita, sai na aure ta. Wa fil babi Muhammad bin Salama wa Jabir wa Abi Humayd wa Abi Huraira wa Anas. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun, wannan hadisi mai kyau ne, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Wa qad dhahaba ba'du ahli al-ilmi ila hadha al-hadis, waɗansu malamai sun tafi akan yin aiki da wannan hadisin. Wa qalu, suka ce la ba'asa an yanzura ilaiha, ba laifi mutum ya kalli matar da yake nema aure, malam yara minha muharrama, matuƙar bai ga wani abu da yake haramun ba, matuƙar bai ga abin da yake haramun. Menene haramun? Za mu ji shi nan gaba. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq, wani ce fatar Imam Ahmad da Imam Ishaq. Ma'ana qawluhu ahara an yudan bainakuma, qala ahara an taduma almawaddata bainakuma, shine yafi zai tabbatar da su da ƙauna su dawwama a tare da ku. Wannan hadisin na Mughira bin Shu'ba ya nuna mana cewa akwai buƙatar da mutum zai aure mace ya yi ya dube ta. Kenan wannan dai na farko yana nuna mana cewa ashe ko da za ka auri mace ba wai ƙawa za ka maida ta ba, butsu-butsu kana gidansu, kana ƙofar gidansu, kana waya da ita, za ka ɗauke ta da mashin ko da mota. Ashe wani ba ita ce sunna aure ba, ba shi ne tsari na musulunci. Yanzu maganan ma wai ka ganta me ake ido da ido. Ya zo a wutar waya cewa wannan ya zo neman aure, sai manzo Allah ce mai ka ganta, ya ce fanzur ilaiha fa inna fi ayunin nisa fi ayunil ansar shay'un. Manzo Allah ce je ka kalle ta, domin a idon matan Madina akwai wani abu. Malam suka ce shine asigar, da yawan su suna da ƙananan ido. Girman ido wurin mace kyau ne ko muni ne? Kyau ne. Ma'ana ka gani ta yi ma ta birge ka. Shi yasa ya zo a rawa Ibn Abi Shayba da isnadi mai kyau zuwa ga ya zo a wata ruwaya cewa idza khadaba ahadukum imra'atan faqadira an yanzura minha ba'da ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Idan ɗayan ku zai nemi auren mace, idan akwai dama da zai iya tsayawa ya kalli abin da zai birge shi gare ta ya aure ta, to falyaf'al, ya aikata. Hadisi ne mai kyau. Saboda haka wannan yana nuna mana wato irin shamakin da ke akwai tsakanin maza da mata. Farko dai yana nuna cewa macen da ta san kanta mai daraja da kima da mutunci ba ta riƙa bayyanar da sassan jikinta, hakanan arha a gani ba ta yin wannan. Kenan me mace mai kima daraja za ta riƙa rufe jikinta, ba za ta riƙa bayyanar da wato tsiraicinta ko adonta ba. Menene aka halatta ma mutum ya gani tare da ita? Waɗansu malamai suka ce shine alwajhu wal kaffaini, kawai an ba shi dama ya kalli fuskarta da hannuwanta guda biyu. Suka ce domin huska ta ce mi majma'ul jimal, Nan ne matattara cibiya ta kyawu. Duk kyawun mace in fuskarta tana da muni, tana da kyau? Ba ta da kyau. Akwai wasu abubuwa da suna iya ba da ma'anar kyau kuma ana buƙatar su, amma da zarar an rasa fuska to su da ba a kota tasu. Saboda shi yasa ake samu suna alwajhu ko lana biha yatawajahu almar'u. Ita ce mutum duk inda zaka yi mutum ya kalli wata gaba ta ka sau ɗaya, fuska sau nawa? Sau ba iyaka. Kisa turu ma ce mata mi face, domin duk abin da zaka fuskanta daidai zaka fuskanta. Shi kuma hannu shi zai ba da hoton sauran jikin nata. A daidai nan ne za ga da yawa da cikin malaman da suke faɗawa shoulder suna harkar 'yan abubuwan nan har suka ga bugun ƙasa, sai aka ce an kaga ai mace mai abu kaza tana da kaza, an yi kaza da sauransu. Abu na biyu, waɗansu malamai suka ce bayan fuska da hannu yana iya ganin daga gwiwarta zuwa ƙasan ƙafafuwanta da kuma nan ɗinta. Ma'ana dai wannan fassarar ka iya cewa yana iya ganinta a cikin fita ta al'ada. Yadda mace za ta sanya misali zane, ta sanya taguwa, ko ta sanya zane ta sanya skirt, ta zauna a cikin gida ta ɗaura ɗan kwali. To idan mutum ya zo neman auren yakka ko ƙanwarka, budurwa ko jawara, zuwan farko, to ya halatta inda aka tanadar mai inda zai shigo cikin gida ko ɗakin ko falon da ana yawan kai da komo, minti 2, 3, 4 wani zai shigo wani ya hita. To ya halatta in za ta zo ba sai ta sanyo hijabi ko ta sanyo gyale ba, sai ta yi wankanta, ta yi ado, ta zo da 'yan rigarta ta al'ada da siket ɗinta, su zo su gaisa. Zai ganta in ta bada baya kuma zai ganta ko? To shi kenan daga nan wurin sai ya ɗauki ma'auni. In ta yi mai shi kenan, ba ta yi mai kuma Allah ya bada sa'a. Magana ta uku ta su Ibn Hazm suka ce yara kullaha ma dunal alfarj. Wannan magana malamai suka ce ba ta da kan gado. Ma'ana wai kawai za ta sanya pant ne kawai ta fito yadda take. To kaga wannan magana malamai suka ce gaskiya ba ta da wajahi a shari'a. Su wannan ana maganan karo na farko. Dama in ya zo ɗaya ya daɗe, ya zo na biyu, ya zo na uku, daga nan wurin sai a ce mai to in ta yi mai ya aiko dattawa a yi magana. Ba wata watanni ko shekaru za a yana soyayya ba, hatta kai zuwa ga abubuwan da ba su kamata ba, sun saba ma shari'a. Saka wannan ya nuna ya halatta wato mutum ya ga wadda yake kallo, kuma ya nuna halaccin ka aure mace baka taba ganin ta ba. Kaji labarin liman yana da wata ƴa uwar ta san karatun addini mai tarbiyya, amma can suna wurin gwaggonta kila Bauchi. An baka labarin ta ce gaskiya kai ka ji ka gani, sai ka aiko dattawa su Alhaji Modi cewa a neman ma tana can, a nema a baka, a zo a ɗaura aure sannan aka yi ma ita. Ya halatta ko ba ganta ba, amma da abin da aka fi so shine mi ka ganta. Saboda sai bayan sai ta zo kai tsammanin ba haka ke tunanin ka ganta ba. A samu matsala ko ta rabuwa ko kuma dai ta rashin gamsuwa da juna. So ganin yana da muhimmanci matuƙa. Allah ya samu dace. Na'am.
باب ما جاء في إعلان النكاح. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بلج عن محمد بن حاطب عن الجمحي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فصل ما بين الحرام والحرام، ما بين الحرام والحلال الضف والصوت. قال: وفي الباب عن عائشة وجابر والربيع بنت معوذ. قال: حديث محمد بن حاطب حديث حسن. أبو بلج اسمه يحيى بن أبي سليم، ويقال ابن سليم أيضا. ومحمد بن حاطب قد رأى النبي صلى الله عليه وسلم وهو غلام صغير. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا عيسى بن ميمون الأنصاري عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعلنوا هذا النكاح واجعلوه في المساجد واضربوا عليه بالدفوف. قال: هذا حديث غريب حسن في هذا الباب. وعيسى بن ميمون الأنصاري يضعف في الحديث، وعيسى بن ميمون الذي يروي عن ابن أبي نجيح التفسير هو ثقة. حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا خالد بن ذكوان عن الربيع بنت معوذ قالت: جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخل علي غداة بني بي، فجلس على فراشي كمجلسك مني، وجويريات لنا يضربن بدفوفهن ويندبن من قتل من آباء يوم بدر، إلى أن قالت إحداهن: وفينا نبي يعلم ما في غد. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسكتي عن هذه وقولي التي كنت تقولين قبلها. قال: هذا حديث حسن صحيح.
Na'am, kafin wannan babin Imamu Nawawi shine wanda ya nassanta ya ce hadha khata'un zahirun tanabaza lil usul as-sunnati wal ijma'. Ya ce wannan maganar da Dawudu Zahiri ko Ibn Hazm yayi na cewa ya halatta mutum ya kalli dukkanin jikin matar da zai aura banda wato al'aurata, ya ce to wannan magana ce ta ci karo da littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba malamai ba su akan wannan fahimta din. Abu na biyu, mun yi magana shi satin da ya gabata, shine zuwa nema da ake yi ko? Ga al'ada kafin a ɗaura aure ana zuwa nema ko? A tabbatar da an ba mi an bashi, wanda a yanzu abin ya canza salo ta hanyar kawo kayan alatu da kuma yin taro kamar ɗaurin aure. Akwai za ga sama da mutum 100 sun haɗu kamar za a yi ɗaurin aure. To mu ba ma maganan kawo kayan alatun zan yi ba yanzu ko kuma yawan mutane ba. Abin na ishara zuwa gare shi na karɓar sadaki, na mi? Karɓar sadaki. To suna fakewa da shi suna lalata yara. Wasu daga cikin malaman wannan zamanin sun dogara da hadisin Jabir ɗan Abdullahi. Hadisin Jabir a Kitabul Buyu hadisi ne shahararre. Jabir ya tata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasance kafin a dawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yadda Jamal na Jabir, wato raƙumi ko, yake kuzari yana tafiya.
Sai manzo Allah ya nemi Jabir ya saida mai su. Sai Jabir ce, manzo Allah, ai zan saida ma. Sai suka yi ciniki uqiya ɗaya. Sai Jabir ya ce wastasnaitu himlanuhu. Sun ce amma manzon Allah da sharaɗi ɗaya. Ya ce me sharaɗin? Ya ce mun yi ciniki mun gama, amma dai ba zan baka shi ba sai na koma da shi gida. Bayan mun koma Madina to sai in baka. Manzo Allah ce fa zalika laka. Manzo Allah ce shikenan, haka yayi, ba matsala. Daga nan ne malamai suka samo asharɗu fil bai'i, cewa ana yin sharaɗi cikin ciniki. Allah rama Malam Salmanu yana da gida nan Hausari, yana gina gida Arkilla, ya yi nisa, kila abin da ya rage baya da yawa, miliyan 2 ko 3 suna yin shi. To kuma abubuwan sai gade sun ɗanyi nauyi, sai cinikin gidan shi da yake ciki sai a saya miliyan 4. Ce to a fafa yanzu muna watan 11, ba zan fita in ban ma gidan ba sai watan 2 daidai na je na kammala gidana. An yi ciniki, amshi kuɗi ya komai, amma da sharaɗin me? Sai bayan wata 3 zai bayar. Suka ce wannan ya yi me? Ya halatta. To akan wannan malamai suka ce ba wai zuwa nema a ce an baka ba, ba wai biyan sadaki ba, har ɗaura ma aure ma ana iya yi, amma sai a kalli maslaha. Ce ku da kuka zo neman mawa ne yana so a ɗaura mai aure da wance, eh, yana ina yanzu? Karatu yake Malaysia ko Saudiya ko Sudan, bai dawo ba. A'a, ya tafi wani special duty ne, ma'aikaci ne wuri kaza, ko bai kammala gidan shi ba, zai kammala bayan lokaci kaza, ana sa ran ya gama. Ce to mun gamsu fuskokin wannan dattawan, za mu ba su aure, za a ɗaura aure, amma da sharaɗi adamul istimta, ba zai kusanci ɗiyanmu ba ko ƙanwanmu ba sai lokacin an ya tare da ita. Ban mu yadda dan an ɗaura mai aure da ita ya kusance ta ba. Su ce to wannan sharaɗin ya yi, kuma ya ji wafa'u bihi, dole sai an cika shi. Ta zama ta shi ko ba ta zama ba? Ta zama ta shi, amma da mi? Da sharaɗi. To yanzu kaga irin wannan fitoyin su ya kamata ma a riƙa yi yanzu, ba wai maganan da an je an ce an ba da mutum da saka ɗaiɗayen mutane ba ko an biya sadaki ba. A nuna mutane cewa sam kwata-kwata ba haka ne ba. Domin mu ahalus sunna muna da manhaji. Babanmu, malaminmu, jagoran Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya gafarta masa, yana da fahimtar cewa baiko aure ne. Me baiko? Shine biɗa. Yana da fahimtar cewa yanzu in aka je aka nemi wani aure aka ce an baka ka karɓa, mutum uku, mutum huɗu, shi kenan. Zuwa ɗaura aure kawai za a iya da gaya ma mutane ne ko kuma a yi abin da aka al'adanta, amma aure ya ɗauro. Yana da wannan fahimta ɗin, kuma har ya mutu da wannan fahimtar ya rasu, ba mu san ya walwale ta ba. Amma kuma ba ita ce ahlus sunna suke fatawa da ita ba, saboda ba daidai ce ba, kuskure ce. Domin na farko idan ka ce in an je nema aka ce an ba shi aure ya ɗauro, shi in ya gaba mai bai ce ya fasa, zai sake ta? To an taɓa matar da babu saki? Eh? Yana yi shi kina babu saki? Ba zai yi ba. Ita in ta ce ba ta yi, sai ya sake ta? In yar rasu za ta gaje shi? Za ta yi mai ta kaba? To ina maganan aure? Akwai aure kenan? Babu aure. Allah ji kan Sheikh Jafar, shi ma da yana kan wannan fahimtar. Daga baya ya yi taraju'i, ya ce ya fahimci wannan fatawar Wannan fahimta kuskure ce, ba daidai ce ba. So da in ka kalli lawazim ɗinta, to za ka ga cewa ba daidai ce ba. Shi sana daga cikin wasu kurakurai da wasu malamai na yanzu suke yi shine daidaita taron ɗaurin aure taron zanen suna. To ai taron zanen suna baka ce mai biɗa, don ɗaurin aure ma ba biɗa ce ba. To wannan kiyas ne ma alfarik, ka haɗa waɗansu abubuwa guda biyu ne wanda daban-daban suke. Me yasa suka zama daban-daban? Shi ɗaurin aure, nassi na hadisi ya tabbatar da cewa la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. A ƙa'ida ta addini, jam'i na fara daga nawa? Daga biyu. Malamai suka nassanta cewa tun da yanzu nassi ya ce shahidai biyu adilai, to yanzu adilai sun yi kankanta ko? To sai a ƙara, in aka samu biyar ko 10, kila dai ba a rasa mi adilai biyu a cikinsu. To shi zanen suna, ina an ka ce bayan shi sai da mutum biyu ko mutum ɗaya? Akwai shi? Babu shi. Ina aka ce sai da siga? Hadisai sun zo da yawa siga ko? An kahtuka, zawwajtuka, ga sunan. To zanen suna fa, ina siga ta zo? Babu ta. To ina haɗi yake tsakanin da sunan da ɗaurin aure? Babu mahaɗa. Kawai dai abin da zaka ce shine wanda ya ɗauki taron zanen suna al'ada ba addini ba, to shi karkace ya yi bida'a. Shi kuma sharaɗin shi kar ya riƙa cewa ai 'yan kaza ke ba su yin kaza, domin ya maida shi addini kenan. Na biyu, kai ya kira malamai, don duk abin da aka jagorantar da malamai menene? Addini ne. To akwai zanen sunan kenan? Eh, babu shi. To saboda haka in ka ɗauka cewa addini ne, to sai a ce kayi biɗa, dan ka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai ba su yi, magabata kun ba su yi ba. In iyaka kawai a taro ne ayi addu'a a tafi, tana iya zama biɗa makaruhiya ko muharrama. In kuma wasu abubuwa suka cakudu wanda za su ƙara mata muni, to kuma sai ta ƙara muni da wannan. Amma alhamdulillah, da yake ta da'awar sunna da'awa ce ta gaskiya, da ko ɗan izala ba kowa ne ke iya jajircewa ya ƙi yin taron zanen suna ba, ko? Ko ba haka ba? To yanzu fa kowa ya bi ko? Yanzu har wanda yake jin haushin 'yan izala sai ni ma na masallaci zai yi. Shi ma na masallaci zai yanzu, saboda ya san bugun invitation ɗin nan da sayan goron nan da kazan nan, abubuwan nan da sallaman malamai, abubuwa uku ba gane yake abubuwan nan fa karo dai a huta dai a yi na masallaci. To kowa ya bi. To haka shi addini yake, kaɗan kana ana ga mutane, wani ya gane da gaske, wani kuma yanayi ya sa ya bi. Haka nan ba ka ba karatun mata da sha 'yan izalan nan ai amfani suke da matan mutane, ai kaza, ai kaza. To yanzu fa su ma karatu sun matan karatun matan suke yi, su ma amfani suke da matan mutane. To yau da gobe kenan. Saboda haka ita gaskiya kullum fure take yi, wai ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. So gaskiya ce take tabbata. Fal haqqu haqqu an yuttaba. Saka in ka riƙe gaskiya ka sanya hikima a ciki, to sai Allah ya taimake ka. Allah ya taimake mu. Saboda haka malamai suka ce ko an ɗaura aure ana iya sa sharaɗin ba za ka yi kwanciya da matan nan ba sai lokacin da za ta tare. To ina ga wanda ya biya sadaki ko aka zo kawai aka nema. Saka muna ƙara faɗakarwa, abin da ya sanya wannan wani salo ne da shedan ya sanya mutanen suke lalata 'ya'yan mutane da sunan aure.
Yakka mai kamun kai, ƙanwaka mai kamun kai, yanzu ya zo ya nema an yi kaza, shi kenan sai ya riƙa binta ya lalata da wannan sunan, sai sa ta yi allura ko ta sha magani. Rika kullum ta hijabi ta makaranta, alhali ya lalata ma ita. To daga nan sai mai amfani da ka'idan masabin mutan Malik, saddu zara'i, saddu mi az-zara'i. Duk wata ƙofa da ake ganin ɓanna za ta shigo, to sai a toshe ta, sai a hana ɓannar ta shigo. Cikin abin da zai hana, tunda muna maganin alkhidiba, shine ɗaukan mataki wurin zuwa neman auren. Kar a yawaita, kar a zo da dare, in an zo kar a kaɗaita da juna, balantana har wani abu mummuna ya zo ya faru. Sannan kuma kar ka ba yakka budurwa waya. In ma magana ta yi ƙarfi an gamsu za a bashi, to a bashi lambar mamarta. In ya bugu sai a ce wane ne shi ma, kar ta koma ɗaki ko ta ɓoye wani wuri a yi magana, a ta tsaya nan gaban mamanta a gaisa, a yi gaiso da za a yi. To in gaskiya ce, me ya kawo magana ɓoye-ɓoye? Domin galibi abubuwan da ake faɗa a waya ko ake rubutawa akwai munkari da kalamul qabihi da alfasha a ciki. Ma in gaban mamata ne fa, ba za a yi mummunan magana ba. Saboda haka malamai suka ce haɗari ne, baya halatta ka bar saurayi da budurwa ko mutum namiji suna yin tawasul, suna communication ta hanyar waya ga abin da zai kai su zuwa ga ba daidai ba. Mimi ahalar ya ce wata lazuzu bi kalamiha. In ta keɓe aka yi minti 10 ana magana da alami za a faɗa. Da kowanne in yana neman aure kullum sai ya waya don da ke nema minti 30, minti 15 kullum. To da Allah me ake cewa? Eh? Kaga kai ka san cewa abin da ake faɗa ya saba ma shari'a. Dan dai ba ahalari yake koya mata ko usulus salasa ba. Eh? To gaskiya dole a ɗauki matakai masu ƙwari, kuma a sa mai sharaɗi kai ya ganta a waje ya tarbe ta su yi magana. A'a, in zai magana da ta ya san gidansu, ba za ta yi magana da shi a waje ba. A dai ɗauki matakai masu ƙwari na neman me? Na neman tsari. Allah ya tsare mana 'ya'yanmu. Na'am. Domin Mala ya ce ba ma ja fi ilanin nikah, babin da zai magana akan sanar da aure. In za a yi aure kar a yi auren sirri, a bayyana shi, a yi shi a fili. قال حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بلج عن محمد بن حاطب الجمحي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزو الله يتي فصل ما بين الحرام والحلال الدفوف والصوت. Abin da yake bambancewa tsakanin alhalal shine aure na sunna, wal haram da kuma abin da yake ba aure ba, ma'ana aure na sirri ko kuma zina, shine addufufu was saut, shine kiɗin ƙwarya da kuma waƙa da 'yan matan amarya suke yi, shine attaganni. Ma'ana na daga cikin abubuwan da aka sani na al'ada wanda kuma shari'a ba ta hana su ba a lokacin aure, shine idan an yi aure, lokacin yin aure da bayan an yi shi ana yin kiɗin ƙwarya, ko da an ji za ce a gidan can amarya ce. Sannan 'yan mata suna mi? Suna 'yan waƙe-waƙensu. To wannan ya halatta a shari'a. وفي الباب عن عائشة وجابر وربيعة بنت معاذ. قال أبو عيسى حديث محمد بن حاطب حديث حسن. أبو بل اسمه يحيى بن أبي سليم، ويقال سليم أي بن سليم أيضا. ومحمد بن حاطب قد رأى النبي صلى الله عليه وسلم وهو غلام صغير.
Shi Hatib ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma yana yaro ƙarami. Hadisi bi na biyu ce haddathana Ahmad bin Mani قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا عيسى بن ميمون الأنصاري عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم ياتي أعلن هذا النكاح، كسند أوري، ku sanar da shi, ku fitar da shi ya shahara. Waj'aluhu fil masajidi, kuma ku sarƙa sanya ɗaurin aure a masallaci. Wadribu alaihi bidufuf, sannan kuma in ana ɗaurin aure, in ana hidimar aure, to a riƙa bugun ƙwarya don a san cewa ana yin aure. Kala Abu Isa hadha hadisun garibun hasanun, wani hadisi ne baƙo mai kyau. Wa fil babi, ya zo a wannan babin, fi hadha bab wa Isa bin Maimun al-Ansari yudaf fil hadis. Isa bin Maimun malaman hadisi suna raunanar da shi. Shi yasa za mu ganin Albani ya ce da'ifun illa al-i'lan, ko ya ce hadisin da'ifi ne illa al-i'lan, sai kawai maganan cewa a'linun nikah shi wannan ya inganta, amma waj'aluhu fil masajidi wannan bai inganta ba. To a riƙa ɗaurin aure a masallaci bai inganta ba. Wadribu alaihi bidufuf gashi can ya inganta a wancan hadisin. Ya ce wa Isa bin Maimun allazi yarwi an ibn Abi Najih at-tafsir huwa thiqa. Isa bin Maimun wanda yake riwaya wato a cikin tafsiri, wanda yake riwaya daga Abi Najih shi thiqa ne, amma Isa bin Maimun na hadisi shi wannan da'ifi ne al-Ansari. قال حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا بشر بن مفضل قال حدثنا خالد بن ذكوان عن ربيع بنت معاذ قالت تتشي جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخل علي غداة بني بي. معاذ تتشي منذ الله صلى الله عليه وسلم يازو يشغو gidana, gidan mijina, safiyar ranar da wato na tare gidan miji. Na tare jiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yau gidana. Fajalasa ala firashi kamar da suka minni, take gaya mashi Khalid bin Zakwan cewa manzon Allah ya zauna a gidana kamar yadda ka zauna haka. Wa juwairatun lana yadribna bidufufihinna wa yandubna man qutila min aba'i yawma badrin. A lokacin da manzon Allah ya zo, wace rana ta tare? Jiya. Ga al'ada yau suwa za a samu? 'Yan matan amarya. 'Yan mi? 'Yan matan amarya. Shin ta ce to wajuwairiyatu, lokacin ga 'yan matan amarya nan budare, yadrimna bidufufihinna, suna buga ƙwarya. Ina cewa bugun ƙwarya ne saboda me? Shi ne an ka sani a nan. Ma'ana abin da suke yi a can yana makwafin me? Bugun ƙwarya a nan mu wurinmu. Ba ganga ba. Kuma ba me ake ce mai wanda ake ɗauko wannan? Ba mindiri ba. Ba jita ba, sunan abin da ba mai DJ ba. Ba mai DJ ake nufi ba a nan. Saboda haka me suke faɗa a ciki? Suna ambaton iyayenmu da aka kashe a Badar, suna yabonsu, suna faɗa kyawawan abubuwansu. Ila an qalat ihdahunna, har cikin matan da ke waƙe ta kai tana cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin, a cikinmu akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Faƙalar har sai manzo Allah ce mata iskuti an hadhi, ce ke kama bakinki, wannan magana karki ƙara faɗarta. Wa qulil lati kunti taqulina qablaha, ki ci gaba da ƴan waƙe-waƙen da kike yi.
Amma wannan kan a ja layi. Kin wuce gona da iri. A ruwayar Bukhari, da'i hadhihi, bar wannan kake ƙara faɗa. Wannan babin yana karantar da mu, Imam Abdushi Tirmidhi zai ce hadisi ne hasanun sahih, Sheikh Albani ma ya inganta shi. Wannan babin yana karantar da mu mi sanar da aure. To ana sanar da aure in za a aika gidan yan uwa ne, abokiwa ne, makwabciwa ne, cewa za a wa wance aure, za a wa wani aure. Me amfaninsa? Kai kawo yanzu in ka ga ka tare da wani ba za ka yi zargi ba ko? Ce dama wance an ko da baka san mijin ba, dama an daura mata aure, ce ai dama wannan shine mijin nawa, shikenan an zauna lahiya. Sannan kuma tun da sarakuta ta shiga akwai buƙatar me? Ta'aro, sanayya, ka san wannan ga yadda kake da shi, wannan ga yadda kake da shi, dan ka kai sara da mutum a sama. Sannan kuma wannan ya nuna cewa shi musulunci ya zo ne yana faɗa da al'adatul qabiha, miyagun al'adu. Akwai al'adu masu kyau wanda musulunci ya zo me yake yi? Tabbatar da su yake. Saboda ba wai kowace irin al'ada ce za a ce kawai an ruguza ta ba, sai an tsaya an ɗora ta akan ma'auni. Sannan wannan bugun ƙwaryar da ake yi, mata ke yi, kuma mata ke rawa, kuma mata ke waƙe, kuma a cikin gida ake yi. Saka ba a haɗuwa maza da mata a yi, ba a yi a ƙofar gida, sannan kuma ba a yi mi. Su wannan dole kan ce dukkan mata ne za su yi a wuri keɓantacce da su kaɗai ke a gurin. Da an saba ma wannan, to ai abin da yake ba addini ne ba. Duk lokacin da mutum zai fassara hadisi, dole ne ya kalli abin da magabata su faɗa akan wannan hadisi ɗin. Yana iya tuna lokacin da Hizba take da zafi a Katsina, ƙarshen mulkin 'Yar Aduwa. Hizba tana da zafi, duk inda za a yi wani taron kiɗe-kiɗe, ba magana gidan mata ba ko kaza, sai Hizba ta je ta hana. Sai aka zo za a yi auren da ya shugaban ƙasa. Kuma san 'yan Hizba matasa ne masu zafin kai, ba su bari. To cikin muƙaddimar da an kai, sai aka sa gidan da kadi na wannan lokacin, babban mutum ne, sai zo aka yi hira da shi gidan rediyo live akan hukuncin yin kiɗa a lokacin aure. Sai ka wannan hadisin shi suka duk auren da an kai idan ba kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, zina ne, ba aure ne ba. Saka shi ƙa'ida shi idan aka gayyace shi ɗaurin aure, to in ya je ɗaurin aure ya ɗaura, sai ya kira makiɗa sun kiɗa ganga sun yi kaza, ya ba su kuɗi don auren ya inganta. Babban magana. Wadun ya ake so a yi? Wai wannan abin da za a yi yanzu 'yan Hizba ba ku iya hana don ya daidai da shari'a. Aiko lokacin ya bai ji da daɗi ba, bai ji da daɗi ba ko kaɗan. Mai rudur na ƙarshe, kuma dole ya rasa yadda zai yi. Kamar yadda aka tsina wani malami ya abin da ya fi wannan babban malami ne aka tsina, in ka faɗi sunan shi kowa ya san shi. Ana maganar shari'an nan, an kama wasu ɓarayi sun yi sata, ana tunanin yanke musu hannu za a yi. Shi ma sai aka sanya shi aka hira shi gidan rediyo live, sai kawo hadisin la'anallahu as-sariqu yasriqu albayda fatuqta yadahu wa yasriqu al-habla fatuqta yadahu. Sai ce wannan albayd din da aka ce ana nufin ƙoƙon zinari, ana nufin mi? Ƙoƙon zinari. Ita kuma wannan habla din, wannan igiya din, igiyar jan jirgin ruwa ce wadda yanzu tana kaiwa miliyan kaza. Saboda lokacin abin da suka sata ya kai wajen 400,000.
Ce to ta kai miliyan kaza. Ma'ana kenan su sata su bata kai mi ba, bata kai kokon zinari ba, bata kai giya ya ko a wannan ba. Kuma alhali duk fusar da malamai magabata suka wannan hadisin shine mi abubuwa guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa mutum ya wulakantar da kanshi da zai zo ya saci abin da bai taka kara ya karya ba, har zama sanadiyar aimi a yanke mai hannu. Min babil misal sai faɗi albayr da alhabla. Ba su ake nuhi hakikatan ba, ban san amira su na zinari da na jan jirgin ruwa. To saboda ka kullum dole ne mutum ya ji tsoron Allah kuma ya kauce ma bukatu na shugabanni ko waɗansu manya da yake tare da su, saboda shi babba yana da tasiri in kana tare da shi, in baka yi wasa ba zai sa ka faɗa. Abinda malaman hadisi suke cewa yana cikin asbabul wada, dalilan da suke sa ake kirkirar hadisan ƙarya a da, shine at-tazalluf ilal as-salatin, neman kusanci ga shugabanni. Domin lokacin sarakuna mulki suke yi na a zo a gani, domin su ne kowa. To yan an ga sarki yana shawa wani abu, sai a ɗan samu wani isnadi alaƙa ma wani hadisi, sai a kyautata mai wannan abun. Saboda haka wajibi ne farko malami ya nemi abin yi. Lokacin da baka da abun yi, to fa neman ɗan ƙwairo ya same ka, saboda matsalar ka samu abin da za ka ci. Allah ya samu dace. Gaba ta ƙarshe, wannan yana nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya san gaibi ko bai sani ba? Manzo Allah bai san gaibi ba. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi bai san gaibi ba, wannan ba rage manzon Allah daraja ba ne ba, ba maida shi baya ne ba. Domin gaibi yana cikin mi masta asarallahu bihi, abinda Allah yake bantu da shi. To ana maganan haƙƙin mahalicci ne, ba na mi ba, ba na bayi ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shi ne ataqan nas, kuma shi ne khatimun nabiyyin, kuma shi ne mi imamul mursalin. Kuma a wani baya ta hadisi ta Buhari ya ce mi ana sayyidu walad alam wala fakhara. Manzo Allah shi yafi kowa tsoron Allah a cikin bayi baki ɗaya, kuma shine cikamakin annabawa, shine limamin manzanni, kuma shine shugaban duk wani mutum da za a ce ma ɗan adam, to manzon Allah ne jagoran shi, salawatullahi wa salamuhu alaihi. To amma mi shi gaibi Allah ne ke banta da shi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardal ghaiba illa Allah. In jiwa Allah ne ya ce ƙul, ka gaya masu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ya'lamu, babu wanda ya san ma fis samawati wal ard, abin da yake cikin sammai da ƙasai nami al-ghaiba, na gaibi, illa Allah, face Allah. A wata aya Allah ce mi wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. A wurin Allah mabuɗai suke na gaibi, ba wanda ya san gaibi sai wa? Sai Allah. A Lukman sai ya gaya mana mafatihu ɗin guda biyar. Inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wani abubuwan guda biyar ba wanda ya san su. Yaushe alƙiyama za ta tashi, saukar ruwa, lokacin za su sauka, da adadin da za su sauka, da wurin da za su sauka. Ba wanda ya san mafil arhami, abin da ke cikin mi cikin mahaifan. Ba na yin scanning ba, ba a ganewa? Ana ganewa, amma ana gane manfil arhami ne ba mafil arhami ba. Aya cewa ce mafil arhami. Shi likita na gane manfil arham ne.
Kuma shi ma wani juz'i ne ake sanar da shi da bai wuce 1 cikin 100 ba. Shi ne kawai ya gane akwai ciki, ya gane mace ne ko namiji, saboda alama da zai gani. Amma baya iya gane zai hito raye ko zai hito mace. In ya fito zai daɗe ko ba zaɗe ba, baƙi ne ko mai kuɗi ne ko ba zai duk ya san wannan, bai san komai ba a ciki. Kuma ta dari nafsun ma za ta kasibu gada, ba wata rai ta san me za ta aikata. Nafsun kowace iri ce, tun ga annabi Adam har zuwa ƙarshen wanda za a halitta. Mata dari nafsun bi ayi ardin tamut, ba wanda ya san a ina zai mutu. To sai Allah ya ce manzo Allah ma ya gaya musu cewa qul law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma masani su. Ka gaya musu cewa da na san gaibi da na yawaita ma kaina alkhairi, da ban bari wani abu mummuna ya shafe ni ba. Cikin manyan mai abubuwan da ke nuna cewa manzo Allah bai san gaibi ba su ne me? Qissatul ibk. Nana Aisha a suratul Nur an yi mata me? Ƙazafi na me? Na zina. Manzon Allah da aka zo aka gaya mai ya ce ƙarya ne? Ya ce gaskiya ne? Me ya ɗauka? Matakai ɗuka na taka tsantsan. Kai har ma ta kai ya ce mata ta koma gidansu ta zauna, sai Allah ya yanke wani abu dangane da ita. Ya sa abin da ya faru? Bai sani ba. Sai da Allah ya saukar da me? Wahayi ya wanke ta. A gidan shi, a gidan nashi ma mafi ƙauna cikin matan shi an mata sharri, amma saboda bai san gaibi, bai san gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba. Kuma duk malamin da ya zo sai ya karanta wannan ko? To amma kuma sai a ce kuma ya sani. To saboda haka akwai abubuwa da yake suke cewa manzo Allah bai san mi ba, bai san gaibi ba. Gashi na faɗa hadisin da mafi yawan alƙalai suke amfani da shi. Amma nabi an kawo ya ce innakum tahtasimuna ladayya, kuna kawo man ƙararraki, wane ce an mai kaza, wane ce an amshe mai kaza. Manzo Allah ya ce wala Allah ba'dukum alhanu min ba'd, waɗansu ku sun fi daɗin baki, sun fi iya magana, sun fi iya kaza. Za ka zo ka iya tsara magana, ka iya ka shiga ka fita in baka gaskiya. To ka sani fa in na baka gaskiya ba kai ke da ita ba, to na yanka ma wani yanki ne na wuta za ka ci. Dan ni abin da ya bayyana ne a gare ni, ban san abin da ka ɓoye ba. Saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san mi ba, bai san gai ba. Illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi. Ibn Hajar yake cewa wa inna ma muni'a li karahatin nisbati ilmi al-ghaibi ilayhi. An hana cewa, an faɗa cewa manzon Allah bai san gaibi ba, ya hana waccan jariya ɗin ta ce mi cikin mu akwai annabin da ya san gaibi. Ya ce mi la'annahu la ya'lamu al-ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Wa inna ma ya'lamu ar-rasul min al-ghaibi ma akhbarahu. Manzon Allah yana sanin abin da Allah ya sanar da shi ne. Idan Allah ya sanar da shi ya tashi daga mi gaibi a wurin shi. Yanzu mu ne yake gaibi wurin mu ko? Kenan kana iya cewa gaibun nisbi, nisbi annabi ya yi mi, ma'ana annabi ya san abin da mu ban mu sani ba. Kamar yadda yanzu Allah rama ba san nake cikin aljihun shi ba, shi kuma ya sani. A wurin shi menene? Ba gaibi ne ba, amma ni wuri na mi gaibi ne. To wani irin gaibin nisbi kowa ma yana da abin da ya sani ciki. Amma gaibul mutlaq a ce ya san kaza, to wannan Allah ya kowar shi ga kowa sai ga kansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.